Mu fara da Sarkin Musulmi Sa'adu Abubakar. Ya fitar da sanarwa daga fadarsa cewa ya yi condemning ɗin, wato ya yi Allah wadai da abin da waɗannan matasan Musulmi suka yi na ɗaukan doka a hannunsu na kashe Deborah Emmanuel ko Deborah Yakubu. Kuma yana kira da cewan hukuma ta yi bincike, ta ɗauki mataki na gaggawa a kansu waɗanda suka yi wannan abun. Shine abin da ya sanar. To, a nan ni ina ganin kuskure na Sarkin Musulmi, kuma ina ba shi uzuri ta wani ɓangare. Kuskurensa na farko, idan abu ya faru makamancin wannan, musamman abin da yake da alaƙa da Kiristoci, yakan yi gaggawan fitar da sanarwa ya yi condemning ɗin abun ba tare da ya yi tuntuɓi malamai na ƙasa sun ba shi shawara akan abin da ya kamata ya faɗa ko ya yi ba. Sai gaggawa, baya neman shawara, ko kuma malamansa ba su ba shi shawara, ko kuma baya neman shawararsu. Kawai abin da ya ga ya masa daidai a tunaninsa kawai sai ya aiwatar. Hakan ya jawo masa baƙin jini wajen al'ummar Musulmi, ko ya sani ko bai sani ba. Ko ya sani ko bai sani ba, yana jawo masa baƙin jini wajen al'ummar Musulmi da yake jagoranta. Ko ya sani ko bai sani ba, yana zubar masa da ƙima. Hatta kai ma waɗansu suna masa fahimtan kamar cewan shi yana jagorantar ƙungiyar CAN ne, yana faɗan abubuwan da dai musu daɗi. Abubuwa sun sha faruwa da yawa a ƙasar nan irin wannan. Sai ya yi ɓur da baka, ya yi gaggawan fitar da sanarwa yana condemning ɗin abu wadda ba haka ya kamata yi ba. Abin da ya kamata ya yi shine, tare cewa muna ba shi uzuri, ƙila la'alla abin da ya sa yake yin haka, yana jin tsoron abin da Kiristoci za su faɗa ko da shugabannin ƙasashen duniya, musamman yammacin duniya, Kiristoci, abin da za su faɗa a kansa in bai fito yi condemning ba. Mun san yana da wannan tsoron, yana da wannan shakkan, kuma za su yi ɗin, za su yin su ce a garinsa, a ƙasarsa, mutanen da yake jagoranta sun yi, su kamar ce zai ce ma, za su ce ma sun yi ta'addanci, amma bai ce komai ba. Amma tsoron haka shine dai sa ya fito yi wannan gaggawa. To anan kuna ganin za mu iya bashi uzuri akan wannan? Za mu iya bashi uzuri saboda tsoron abin da waɗancan za su faɗa, Kiristocin Najeriya ko na ƙasashen waje ko shugaban da ya zama bashi uzuri? To kun ji al'umma waɗanda muke tare da su suka ce ba uzuri. Amma ni dan bashi uzuri. Uzurin da dan bashi shine, idan zai fito ya yi magana, ya tuntuɓi malamai. Da abin da ya kamata ya yi shine ce, to shari'ar Musulunci ta hana mu, mu Musulmi, mu ɗauki doka a hannunmu. Wannan matasa ba su yi daidai ba, sun ɗauki doka a hannunsu. To amma ita kuma fa da ta zagi Manzon Allah, sai ya ce muna condemning, muna Allah wadai da babban murya a fili, abinda ta yi tsokana ne, cin mutunci ne mu addinin Musulunci ga Musulmai baki ɗaya. Kiristoci, ku ja kunnanta, ku ja kunnen magoya bayan ku dan a zauna lafiya a ƙasar mu. Amma bai yi haka ba, sai ya taɓa ɓangare guda. To wannan ai babu adalci a ciki, kuma irin abin da yake yi kenan, babu adalci a ciki. A Vladimir Putin Kirista ne Orthodox. Lokacin da Faransa suka yi cartoon ɗin Manzon Allah, suka zage shi.
Da sunan faɗan albarkacin baki, da sunan menene 'yancin ɗan adam na faɗan albarkacin baki, me ya faɗa? Ya ce a wannan ba faɗan albarkacin baki ba ne, ba 'yanci ne na ɗan adam ba. Ka samu mutumin da yake da miliyoyin ɗarurruka magoya baya a duniya, ka zage shi, ka ci mutuncinsa, ka ce 'yancin faɗan albarkacin baki ne, ce ƙarya ne, wannan tsokana ce. In ji Vladimir Putin, ba musulmi ba, kirista ne na Orthodox. Kaga ya yi adalci, ya yi adalci. To ya kamata shi ma sarkin musulmi ya kwatanta irin wannan, ko ba haka ba ne? Wannan kirista da ake ce mata Mrs. Omo Oma, kirista ce, Prince, ta ce ba mu taɓa jin musulmi na ƙasar nan namu ta Najeriya ko na waje ba sun zagi Annabi Isa ba, to don me mutanenmu suke zagan annabinsu? Kaga ta yi adalci. Kirista ce Mrs. Oma, ta ce bata taɓa ji ba musulmi sun zagi Annabi Isa ko Annabi Musa ba, to amma me yasa mu kirista muke zagin annabinsu? Wannan ai neman faɗa ne. Kaga ta yi adalci. Ya kamata sarkin musulmi ya yi koyi da ita, shi ma ya kwatanta haka. In ya bugi jaki, ya bugi taiki. In ya bugi jaki, ya bugi taiki.